To ina maka barka da wannan lokaci, mai gida.
To, barkan ka dai.
Ya wannan Juma'a irin ta yau, ka saba kana tattaunawa akan abubuwan da yake faruwa a ƙasanmu Najeriya, musamman sha'anin tsaro da yake ƙara taɓarɓarewa a ɓangaren mu na ƙasa Najeriya, musamman ƙalubale da yake ta damun mutanen Arewa. Menene za ka iya tsokaci akai, kuma me za ka iya cewa ga shugaban ƙasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Addini ya ce duk abin zaka fara ka kori shaitan sannan ka sa sunan Allah. Mun kori shaitan, mun kuma sa sunan Allah a ciki. Batun maganar tsaro a Najeriya ba ta. Ba tsaro a Najeriya. Lokacin da 'yan Najeriya suka fito suka yi zaɓen jam'iyyar APC kaf, sun fito da ganin cewa wannan shugabanci da za a yi na mai girma Baba Buhari, za a samu tsaro, za a samu lafiya, cin hanci da rashawa za a yi maganinta, kamar yadda yi alkawari gurin kamfen. Ya yi ɗauki alkawarin zai kawo tsaro, zai kawo ƙarshen 'yan Boko Haram da 'yan kidnapper. Ya ce zai kawo ƙarshen cin hanci da rashawa, sannan kuma 'yan Najeriya za su dara. Kana siyan taliya 200 an cuce ka, kana siyan man fetur lita 100 an cuce ka, kana siyan shinkafa ₦500 an cuce ka. Hatta ashana yanzu da muke siyan ta ₦10, to ta yi dubu, ₦70 ne fakiti. Taliyar da ake magana, ana magana taliya cewa a lokacin ₦60 sa naira 70, ₦200 ce, wani ma har da 20. Duk abin da Buhari ya ce zai yi, gaskiya ya yi yaninka, ba talaka ba ne a gaban Janar Muhammadu Buhari. Batun tsaro yanzu da muke magana a yanzu, da muke cikin halin da muke ciki a yanzu na tsoro, kowane irin mutum yanzu yana tafiya yana ɗarɗar, bai sani ba zai koma ko ba zai koma ba, saboda gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ba ta iya kawo tsaron nan ba.
To kana nufin ba farfaganda ba ce kawai, ba ƙazafi ake mishi ba, ana yi dai ba a gani ne?
To in ma dai ana yi, in ba gani, in ma mai ƙazafi ne, yanzu jihohi guda biyar a kudanci na Yarbawa, ƙasashen Yarbawan nan, ya ba su dama su fitar da 'yan sandan su na yanki don su kare kansu. Meye 'yan sandan tarayya suke yi? Waɗanda da sojoji da 'yan sanda da na sama da na ƙasa duka suna baki abin da suke don kawo tsaro. Amma ya ga kamar abin drama ne ko in ce wani fim ne, shi sa ya fara ba su dama su 'yan sanda domin su tsare kansu. Ko yau da duba wata jarida Daily Trust, na ga inda Buhari ya zauna da Jonathan yana ba shi shawara kan harkar tsaro. Tsohon shugaban ƙasa ne shi ma lokacinsa haka ne, amma shi wannan a wurin kamfen ya ɗauki alƙawarin cewa zai kawo ƙarshen tsaro, za a samu tsaro a Najeriya. Ba wannan.
To ba kwa tunanin cewa da yake a ƙara haƙuri, to ba za ku yi haƙurin ba da yake.
Mun ba shi dama na shekara 4. Wannan shekara 4 ɗin ba lamuni, ba haƙuri, ba yafiya. Duk abin da yake faruwa a ƙasar nan da gangan ne. Shekara 4 mun ji maka uzuri, amma this time around da gangan ne. So da ina kiran talakan Najeriya ya nema kanshi option. Ka nemi hanyar zaka nema kanka mafita. An ce Atiku Abubakar ɓarawo, ɓarawo shi in shi ne kaza kaza zai da wannan refinery. To amma lokacin da Atiku Abubakar yake vice president ma tukuna, in dai kaga Atiku, to a lokacin kai ka warke, zaka sa abin cefa ne, zaka dawo da hankalin iyalanka da kanka, za a natsu, gari yana da lafiya lau.
Yanzu kana nufi a yanzu ba a cin abincin kenan?
A yanzu ana cin abinci amma da ƙyar. So ɗaya zaka ci, ɗayan ma sai kai da gaske zaka ci shi a kwana 2. Ka ci dai abinci ka ƙoshi, ka ɗaya taliyan nan ma dai ita ta 200 ka same ta ma, a ina ka ganta? Ina 200? An ce ba kuɗi, dai an kwashe kuɗin. Yanzu ƴar shugaban ƙasa kwanaki ta hau jirgi zuwa wannan garin kawai yawo, ta hau jirgin shugaban ƙasa ta je Daura ta dawo. Mu kuma nan muna hawa jirgin ƙasa ma ana bin mu da bindiga, ana ma harbin mu. Jirgin ƙasa ma wanda zaka je ka sama a nan bakin riga zama sai kai bukin, sai ma tantance ka talaka. To ina zaka je? Mu dai yanzu muna hannun Allah, mun bawa Allah. Wannan gwamnatin APC ta kawo ƙarshe. Ba mai ƙara zaɓen wannan Janar Muhammadu Buhari, duk da dai ya gama, kuma kowa zai ɗaga ba zaɓe shi ba, zaɓe sun ba zaɓe shi ba, saboda yayi mun gani babu daɗi. Lokacin da Buhari yake shugaban ƙasar soja, wallahi idan shi bai waya kan kuɗi ba, amma yanzu ido kar yana kuɗi yake so. Dan na ji ya faɗa ya ce ma yana kiran chief of staff nasu na fadar gwamnati cewa a yi ƙoƙari a biya shi allowance ɗin shi. To kaga mu muna nan, mu muna fama da abin nan, shi kuɗi na nan suna gita ta gaban shi in dola. Ka je ƙira abinci to da ma yake ce ma ƴaƴan itatuwa ne wanda ba zai ƙara rashin lafiya ba, an riga an gama service ɗin shi ya warke. Mu muna nan muna fama da ciwon siga, hawan jini, wani ciwo gashi nan. Yanzu ma an ce wani fever, Lassa fever ce ta shigo, ana kwanaki na aka kula nursing home an mata fishi. Shi ya taɓa yin wani ciwo aka bashi a Najeriya, jirgi ake hawa da shi a tsallake da shi, kamar za a kai shi, kamar za a fita da shi duniyan ma don neman lafiyar shi. Kuma wallahi ina faɗi, wallahi Buhari zai zo gaban Allah a ɗaure.
Adalci shi ne zai ƙwace shi.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya kwanta da yunwa ko tashi da yunwa ko yana jin abinci bai ci ba, wallahi Allah ki yana ƙarƙashin su ne, su suke da wani Allah ki, saboda Allah ba zai taɓa yarda da wannan ba.
To, To a ƙarshe me za ka iya kira da su wanda suke da ƙarfi da wanda kuma ya kamata su gaya masa gaskiya ba sa gaya masa, na zagaye da shi suna cinye kuɗin talaka, ba kuma aiki suke wa mutanen Najeriya ba?
Wannan shine magana. A su ji tsoron Allah, mutuwan nan ba ta ba da notice, zuwa kawai take, kuma abin da kai shi da ya tambaye ka. Ni dai na san cewa a